أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a wannan sabon shiri namu na addu'o'i daga sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, inda muke kawo muku addu'o'i daban-daban wa'anda sahabban annabi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, suke ruwaito muna na lokuta daban-daban da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na yi. Har wa yau, kamar kullum, mun zo muku da wani hadisi wanda Zaid ibn Arqam ya ruwaito, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam yana yawaita wannan addu'ar. Wa shi kuma Imamu Muslim ya kawo wannan a cikin hadisin ko kuma littafin hadisin shi, hadisi na 6906. Wannan kuma addu'a ita ce a kamar da Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu yake cewa: Allahumma inni a'udhu bika min al-ajazi wal kasal wal jubni wal bukhl wal harami wa azabil qabr. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min da'watin la yustajabu laha. Wannan ita ce addu'ar. Za mu sake karanta ta domin mu hardace. Allahumma inni a'udhu bika min al-ajazi wal kasal wal jubni wal bukhl wal harami wa azabil qabr. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Ma'anar wannan addu'a da ke tana da ma'ana babba-babba wadda ta cincinci wannan addu'ar mu hardace ta a koda yaushe, mu riƙa karanta ta domin neman tsari da kuma neman abubuwan da suka zo a cikin wannan addu'a. Bari mu ji ma'anar wannan addu'ar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal. Ya Ubangiji, ina neman ka tsari daga kasawa da kasala. Muddda muka ji addu'a da ta gabata baya. Kasawa, mutum ya tashi yin abu ya kasa, abu waye shi. Wal kasali, da kasala ta zo ma mutum, shi karan kan shi din baya da nishaɗi, baya da karsashi na aikata wannan. Wannan ba ƙaramar hasara ba ce. Duk aikin da ka tashi ka kasa, wanda rago ba son shi ga al'amari na addinin musulunci, har kama ga al'amura na yau da kullum, rago raganci bai yi ba. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ya Allah, ina neman ka tsari daga kasawa da kasala. Wal jubn wal bukhl, ya Allah, ina neman ka tsari daga tsoro da kuma ruwa. Tsoro da ruwa. Tsoro zai sa ka aikata al'amura daban-daban abin ban mamaki. Tsoro zai sa ka cikin damuwa wanda ba za ka samu nutsuwa ba a rayuwar mata duniya, ba za ka iya tafiyar da al'amuranka na yau da kullum ba. Ibada ma da ka zo Allah ya halicce ka domin ta, ba za ka samu nutsuwar da za ka bauta ma Allah a cikin yalwa, a cikin natsuwa yadda ya kamata. Dan shi ne za mu ga cewa sallah ma da tafi kowace ibada girma, idan mutum na cikin tsoro, aka ce ga nau'in da za a yinta, an sassafta, an wa mutum wasu. Don haka shi tsoro abu ne wanda zai kawo maka damuwa, wanda kai har tafiyar da rayuwa tsoro yana iya yi. Haka ruwa, ruwa babban musiba ce.
Rowa babbar rashin lafiya ce ta zuciya. Don haka rowa ɗabi'a ce ta Yahudawa, ɗabi'a ce ta mutanen da ba mutanen kirki ba. Wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ɗabi'u biyu ba su haɗuwa ga mumini, rowa da mugun hali. Ko dai ya zama yana da mugun hali ko kuma yana da rowa. Amma mumini ya zama wannan ɗabi'un guda biyu, a'a. Don haka mun roƙi Allah tsari ɗabi'a ma guda daga cikin wannan munanan ɗabi'u, ya Allah ka tsare mu. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da addu'a shi ce wal harami wa azabil qabr. Ya Ubangiji, ina neman ka tsari daga diddigewa. Diddigewa, mutum ya yi mugun tsufa, ya zan komai sai an yi, sai an kwantar, sai an tayar, sai an wal iyazu billah, kai kan har aiki na buƙata ta dan adam sai an yi shi. Don haka aka ce Ibn Abbas ya ce ko da mutum ya kai irin wannan shekaru, da ikon Allah idan ya karanta Alƙur'ani, ya haddace Alƙur'ani, ya yi aiki da abin da Ƙur'ani ke karantarwa, to insha Allah ba zai ba. Shi ne zaka ga manyan malamai masu taƙawa, da haka an ce maka mutum ya kai shekara 80, shekara 90 da wani hankalin shi da wayon shi da lura shi, komai nashi yana nan. Wannan ikon Allah ne da biyayya ga Allah da kuma wanda Allah ya waye. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari daga diddigewa na tsufa da kuma azabar kabari. Azabar kabari gaskiya ce, sai da yawa sun zo na tabbatar da azabar kabari da tambayar da za a wa mutum a cikin kabari. Idan ya karɓa to ya tsira, ya samu rabo, kuma zai ci gaba da samun ni'ima daga aljanna har zuwa lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya yi niyyar ta da alƙiyama. In kuma mutum bai bauta ma Allah ba, azabar kabari za ta zo mashi, a yi ta mashi azaba. Wannan Allah shi ya sani da zai mashi azaba, cikin ruwa yake ko cikin jikin dabba ko a ƙasa yake ko wuta ta ƙone shi, shi Allah ya fa'alu ma ya sha. Allah yana aikata yadda ya so, shi ya san yadda zai mashi azaba. Don haka a koda yaushe mutum ya riƙa neman Allah tsari daga azabar kabari. Azabar kabari farkon mataki ne na azaba ta gobe kiyama, wal iyazu billah. Amma kuma bayan mun nemi Allah tsari daga azabar kabari, sai mun yi aikin da zai nisantar da mu daga azabar kabari. Ya Allah ka tsare mu daga azabar kabari da azabar wuta. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da addu'a, ya ce Allahumma ya Allah ati nafsi taqwaha, ka ba rayuwata taqawarta ta zama tana da taqawa. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Duk wanda ya tsarkake rayuwar shi, Allah madaukakin sarki ya ce ya samu rabota. Haka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake neman ya Allah ya bashi takawa. Saboda duk abin da kake fa, da sallah da azumi da sadaka da hajji da aiki da alkhairi da a hani da mugun aiki, duka fa abin da ake buƙata fa shine taqawa. Inna akramakum indallahi atqakum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya fi girma a wajen ku, a wajen Allah shine taqwa. To Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ya fi kowa taqwa, kamar da ya zo a cikin hadisi, Annabi ya ce wallahi na fi ku jin tsoron Allah, na fi ku jin tsoron Allah. Tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa jin tsoron Allah. To shine fa ke roƙon ya Allah ka ba rayuwata taqwa. Ina gare mu, ina gare mu ya jama'a. Ba haka wannan addu'ar mu ya fi cincinta mu riƙa karanta ta a koda yaushe. Ya Allah ka ba rayuwata ta ƙawarta, wa zakkiha, ya Allah ka tsarkake ta, qad aflaha man zakkaha, tsarkakewa, anta khairu man zakkaha, kai ne mafificin wanda zai tsarkake rayuwa ta Allah. Saboda idan rayuwarka ta zama tsarkakakka, babu hasada, babu keta, babu jin kai, babu girman kai, duk wani rashin lafiya na zuciya babu, kai kan ka samu riba. Allah ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Haka duk wanda ya toza rayuwar shi, ya tozatar da ita, ya yi ta aiki wanda bai kamata ba, a ƙarshe zai zo ya zama rayuwar tashi ta kukunta, shi ma ta kukunta gare shi. Wanda ke cikin hasada a koda yaushe zuciyar shi za ta ci gaba da ƙonuwa akan Allah yawa wani ni'ima. Wanda yake cikin girman kai a koda yaushe yana ɗauka shi wani abu ne, ba komai ba ne illa ɗigon maniyi. Don haka a koda yaushe mutum yake addu'a, yayi ta addu'a cewa ya Allah ka ba rayuwata, ka tsarkake ta, kai ne maficin wanda zai tsarkake rayuwata. Anta waliyuha wa maulaha, Allah kai ne majibincin wannan rayuwa.
Allah kai ne gatanta ya Allah. Ba wanda yake gatan rayuwa irin Allah madaukakin sarki. Allah shi aka ce Allah ya fi jinƙan bawa yadda uwa take jinƙan abin nan ɗanta, kamar da ya zo a cikin hadisin Aisha. Wata mata ta zo, da ta zo ta bada, sai da na Aisha bata da abin da za ta bata sai dabino. Wani dabinon da ta ɗauka ta bata, sai ta tsage ɗaya ɗin ta ba yaron ta ɗaya, tsago ɗaya ta ba wannan tsago ɗaya. Tsagon da ya rage ta haka ta saka a baki. Wancan ɗaya daga cikin yaran guda har ya canye, ya koma ce ma mama shi bani. Wannan abin ya tada masa da tuna Aisha hankali saboda tausayi irin da ta ga uwa na tausayin ɗanta. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa, sai da tuna Aisha ta labarta mashi abin da ta gani da ban tausayi da irin rahama da Allah ya sa a cikin zuciyar uwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi Allah ya fi rahama yadda da ɗan adam yadda wannan uwar take jin ƙayin ɗanta. Don haka jama'a, a koda yaushe Allah shi ne tsarkake rayuwa, shi ne gatan bawa. Ba wanda ke yawwa bawa gata irin Allah madaukakin sarki. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Ya Allah, ina neman ka tsari daga ilimi wanda bai da amfani. Ilimi wanda bai da amfani zai zama musiba akan mutum, zai zama kamar misal himari yahmilu asfara. Mutum ne kawai yayi dakon ilimi, ya zama kuma ilimin bai mishi amfani. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Don haka Allah ya zargi waɗanda suke faɗa amma ba su aiki da shi. Don haka ilimi mara amfani wanda ba aiki da shi, mutum ya horo ga alkhairi ba ya yi, ya yi hani da abin ƙi ya aikata wannan. Kamar da ya zo a cikin hadisi cewa ranar alkiyama 'yan wuta gaba ɗayansu za su taru ga irin wannan mai ilimi. Ce mai, "Ah, ba kai da ke wa'azi ba, ba kai ne ke ce mana kaza?" Ce, "Ai duk abubuwan da nake horon ku ba ni yi, abubuwan da nake cewa kada ku yi shine nake yi." Aka ce sai ya fito da hanjin shi yana zagaye kamar da kasan jaki yana zagayen in ana niƙa da shi ko ana ɗiban ruwa, yadda ake yi a da, ake markaɗe a da, da hanjin shi, saboda shi wannan yana bai aiki da ilimin shi ba, ilimin shi bai mishi amfani ba. Wal iyazu billah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi ya roƙi cewa ya Allah ka tsare ni ilimin da bai da amfani. Wa min qalbin la yakhsha, da zuciya wadda bata da tsoro, ƙeƙesassar zuciya, ko wanda zuciyar shi duk yadda ta ji wa'azi ba ta razana, ba ta samun natsuwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ka tsare mu da irin wannan zuciya. Wa min nafsin la tashba, da rayuwar da bata da ƙoshi. Mutum ne bai da ginan nafs. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko algina ginan nafs. Duk wadatar da aka yi maka, idan baka da wadatar zuci, aikin banza ne. Ba haka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke neman wadatar zuci, rayuwa wadda da ɗan abu kaɗan idan aka bata za ta ƙoshi, za ta wadatu, ba irin wanda kullum ƙoƙarin yake ya tara kuma kullum bai godiya Allah. Wa min da'watin la yustajabu laha, da kuma addu'ar da ba a karɓa mata. Addu'a, mutum yayi addu'a da Allah bai karɓa mashi. Akwai dalilai da yawa na rashin karɓa addu'a jama'a. Cin haramun, mutum ya zama ya aikata wani laifi, dalilai da dama kai kan mutum bai zo da tsarki ba. To don haka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duk waɗannan dalilai, saboda a yanayi na lokaci ba za mu kawo muku wannan ba, kila a gaba mu tara a gaba za mu gani. Amma dai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah ya tsare shi daga addu'a wadda ba a karɓawa. Ya Allah ka karɓa mana addu'a. Wannan abubuwa da manzo sallallahu alaihi wasallam ya roƙa abubuwa ne masu girma, masu muhimmanci. Mu har da shi wannan addu'a mu riƙa yin ta dukkan lokutan mu. A nan zan dakata, a dakace mu insha Allah. Jama'a, barkanmu da sake dawowa a jerin gwano na addu'o'i da muke kawo muku daga sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A yanzu kuma wata addu'a ce muka zo muku wadda Imam Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin malamai matasa masu ilimi a cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya yawaita wannan addu'a. Imam al-Bukhari ya kawo wannan addu'a, A cikin littafin shi ingantaccen Sahihul Bukhari a hadisi na 7383. Shi ma Imam Muslim ya rawaito ta hadisi na 6899, dukansu dai daga Sayyidina Ibn Abbas, Allah ya kara mashi yarda. Wannan hadisi, wannan addu'ar da Ibn Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi ita ce: Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu. Allahumma inni a'udhu bi izzatika la ilaha illa anta an tudillani anta al-hayyu alladhi la yamut wal jinnu wal insu yamutun. Allahu akbar. Wannan ita ce addu'a, za mu sake karanta ta. Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu. Allahumma inni a'udhu bika bi'izzatika la ilaha illa anta an tudillani anta al-hayyu alladhi la yamut wal jinnu wal insu yamutun. Wannan ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita yi, kuma cikin jerin gwanon addu'o'i ingantattu daga sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun ga wannan addu'ar Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito wannan addu'ar a cikin ingantattun littattafansu daga Sayyidina Ibn Abbas radiyallahu anhu. Yake cewa Allahumma ya Allah laka aslamtu, gare ka ne na miƙa wuya, na miƙa wuya na gaba ɗaya, saranda na yi gare ka ya Allah, ba ni da wani in ba kai ba, ba ni da ƙarfi, ba ni da dubara sai taka ya Ubangiji. Sannan kun ga irin addu'a da ake yi wajen mutum in zai shiga bacci. Wace irin addu'a? Allahumma aslamtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu dhahri ilaika. Don haka ka miƙa al'amarinka gaba ɗaya ga Allah, baka da dubara, baka da wata malaba da matsira sai ga Allah. Wannan yana cikin nuna ƙanƙantar da kai ga Ubangiji. Wa bika amantu, ya Allah gare ka ne imani, na imani da kai ya Allah. Imani shine dalili na shiga aljanna. To sannan wa alaika tawakkaltu, ya Allah na dogara gare ka. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Duka wa'annan addu'o, wannan ayoyi suna nuna ƙarfi da daraja da mahimmanci na tawassuli ga Allah, na tawakkali ga Allah, na mai da al'amari da Allah, da miƙa al'amari ga Allah. Don haka ana son kai bawa a matsayinka na mai rauni, a matsayinka bawan Allah, a matsayinka wanda aka halitta a cikin rauni, wanda kuma zai koma a cikin rauni, duka ka miƙa al'amarinka ga Allah, ka dogara ga Allah. Dan Allah ya ce lallai duk wanda ya dogara ga Allah ya ji Allahu makhraja. Wallahi duk wanda ya dogara ga Allah, Allah zai sanya mashi mafita. Duk wanda ya dogara ga Allah zai sanya al'amarin shi ya zama akwai mafita. Don haka jama'a, nan wa ilaika ana, gare ka nake komawa ya rabbal alamin, wa ilaihi munib. Ya Allah, na tabbatar da cewa duk dai a tafi a dawo ko shekara nawa na yi a bangon duniya, a ƙarshe wa ilaikal masir, Allah makoma gare ka take. Don haka bani da matsira. Duk wannan yana nuna tawazu da kankantar da kai da mai da al'amari ga Allah madaukakin sarki. Wa bika khasamtu, in ma wata husuma na yi saboda kai nake ya Allah, ba ni yin faɗa domin kaina, ba ni yin mujadala da musu sai dai don kare addininka. Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha take cewa da aka tambaye ta shin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana fushi, tace eh, amma a ina? Idan aka taɓa hurmatullahi, alhurma Ubangiji, addinin Allah, to nan kan zaka ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya fushi. To don haka kai ma al'amarinka ya zama minallahi ilallahi wa billahi, ya zamo saboda Allah kuma don Allah kuma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Haka ake son kai ɗan adam ya kasance. Don haka in husuma ma za kai ba don kanka ba, a don addinin Allah, don kiyaye addinin Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa Allahumma inni a'udhu bi izzatika, ya Allah ina neman tsari bi izzatika da buwayarka ya Allah. A'udhu bi izzatillah, bi izzatika da buwayarka Allah al-azizu ne, mabuwayi ne, ba wanda isa ya kara ma Allah.
Ba wanda ya isa gitta ma Allah, ba wanda ya isa ya ce ma Allah don me. Allah shine Al-Azizu, mabuwayi. Allah, don wannan buwaya taka. Kaga wannan addu'a tawassuli da siffa Allah, tawassuli da sunayen Allah, bi asma'illahi al-husna wa sifatihi al-ulya. To don haka, Allahumma inni a'udhu bi izzatika, ina neman ka tsari da buwayarka Allah, la ilaha illa anta, Allah babu abin bauta da gaskiya sai kai. Kaga tawassuli, fadanci ga Allah, kana kankantar da kanka ga Allah, kana kuranta Allah, kana jinjina ma Allah. Allahu akbar. Allah, babu abin bauta da gaskiya sai kai. An tadillani, ya Allah kada ka batar da ni, Allah kada ka bari in bata. Wajadaka dallan fahada, haka Allah ya ce ma annabi, ai da can baka kan shari'a, sai Allah cikin rahama shi sai ya shiryar da kai. Man yahdihillahu fala mudilla lah. Ya Allah, in ka shiryar da mutum ba mai iya batar da shi, wanda ka batar, wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Wanda kuma Allah ya batar, wallahi duk duniya kowa ya taru domin ya samu shari'a, ba wanda ya isa. Allah shi ke ba da shari'a, shi ke ba da bata. Don haka ya Allah, ina neman ka tsari da buwaya ka, babu abin bauta da gaskiya sai ka, ya Allah. Ya Allah, kada ka bari in bata. Sannan Allah antal hayyu, kai rayayye ne. Kaga i'tirafi, shaida ma Allah siffar shi alhayyu, suna na Allah, rayayye ne Allah. Allazi la yamutu, rayayyen nan da bai mutuwa. Amma in ba Allah ba, duk wani mai rayuwa Allah mutuwa zai yi. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ya Allah, duk kai ne rayayyen da bai mutuwa. Wal jinni wal insi yamutun, aljannu da mutane dukkan su a ƙarshe dai mutuwa a su. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Haka wannan fadanci ne ga addu'a kai ka kalli lafazin manzo sallallahu alaihi wasallam, akwai daɗi, akwai hikima, akwai fasaha. Ku duba irin a yi addu'a, a jinjina ma Allah, a yi fadanci da Allah, a roƙi buƙata. Wannan shi ne ya kamata, wannan uslubin mu koye shi daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Addu'o'in manzo sallallahu alaihi wasallam suna da matuƙar muhimmanci, duk ya fi wata addu'a wadda za ka iya za ka nema. Don haka wannan kenan addu'a. Sai addu'ar mu ta gaba insha Allah. Addu'a ta gaba kuma ita ce har wa yau daga Imamu Muslim, ya rawaito a cikin hadisin shi a hadisi na 6943 daga Abdullahi Ibn Umar, daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam wannan ma addu'a ita ma ya kasance yana yi. Wace addu'a ce? Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jami'i sakhatik. Wannan ita ce addu'a. Ga addu'a zaddaɗi, ga daɗi, ga hikima, ga kuma ta haɗa abubuwa da dama. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jami'i sakhatik. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya Ubangiji, ya Allah, ina neman ka tsare daga gushewar ni'imarka. Gushewar ni'ima ba ƙaramin bala'i ba ne. Kana cikin ni'ima Allah ya jarabce ka, ila ni'ima ta kuɗi, ni'ima ta lafiya, Allah ya jarabce ka ta gushe, ba ƙaramin bala'i ba ne. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake neman ya Allah ka tsare ni daga gushewar ni'imata, wanda ya zo a cikin hadisi manzo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin mutanen da ake tausaya masu ne wanda da can yana cikin ni'ima da walwala, ila kuɗi yake da su ko mulki yake da shi, yanzu sai ya zama babu. To Allah, ina neman ka tsare daga irin wannan jaraba. Ba ƙaramar jaraba ba ce, sai wanda kuma wanda Allah ya jarabta sai wanda ya yi haƙuri, ba kowa ke iya cin jarabawa ba. Don haka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake roƙon ya Allah ka tsare ni daga gushewar ni'ima bayan na samu ni'ima, ni'imomi daban-daban. Ni wa in ta'uddu ni'matallahi fala tuhsuha. Allah ya ce wallahi da za ku zauna ku kama ƙirga ni'imar Allah ɗaya bayan ɗaya ba ku iyawa, ba za ku iya ba. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa da kuma juyawa rashin abin nan lafiya. Da kana da lafiya ga ƙarfi, sai kuma lafiya ta gushe, sai ciwo ya zo ya mamaye. Don haka ba ƙaramin bala'i ba ne mutum ya zamo a jarabce shi da rashin lafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya roƙe wannan addu'a: ya Allah, ka tsare ni kada lafiya ta ta juya ta bani baya. In lafiya ta juya, duk inda za kana duniya, duk ƙasar da za kana, in Allah bai so ba za ka samu lafiyar ba. Haka kai dai kada ta kubuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah, Allah ka tsare kada lafiya ta kubuce ni. Wa fuja'ati niqmatika, ya Allah, da gaggautowa ba tare da sani ba, mufaja'a, afke nami na wato azaba Allah, na musiba Allah. Ana zaune kawai sai wata musiba ta samu mutum, ba wance to, ba da sani ba, ba zato ba tsammani, ne fuji'a. To ya Allah, ina neman ka tsari daga wannan musiba ta fuji'a, ta ba zato ba tsammani, ya Allah. Waje mi sakhataka. Sai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baya faɗi guda guda, sai ya haɗe su gaba ɗai: ya Allah, da dukkan fushinka. Shi kuma fushin Allah komai yana iya jawowa, yana iya jawo bala'uka da dama. Haka ya Allah, ina tsoronka, ya Allah, ka tsare ni da fushinka, ya Allah. Ba mai iyawa da fushin Ubangiji. Kun ga wannan addu'ar, idan muka lura, lallai tana da matuƙar muhimmanci. Lallai addu'a ce mai kyau ƙwarai da ya kamata a ko da yaushe, a lokutan mu daban-daban, mu har da ce ta mu riƙa yi, domin lallai muna da buƙatar ta. Muna da buƙatar Allah ya tsare mu da kada ni'imar da muke ciki ta lafiya ko ta kuɗi ko ta wani abu ta gushe. Muna neman Allah ya tsare mu lafiyar da muke da ita kada ta tafi, in ta kubuce ba likitan duniya da zai iya kawo maka ita. Muna neman tsari daga musiba ta bazata. Sannan kuma muna neman tsari daga hushin Allah. Hushin Allah ba ƙarami ba ne. Mun ga dai hushin Allah da ya sauka ga mutanen Adawa, yadda Allah ya musu, da ya sauka da Samuda, yadda Allah ya musu, mutanen Annabi Nuhu ga yadda Allah ya musu, aiko musu ruwan tufana. Don haka mutane daban-daban, ya Allah, ka tsare mu da fushinka. Haka wannan addu'a kenan. Kada mu manta, addu'a ita ce: Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatik wa fujaati nikmatika wa jami'i sakhtika. Nan za mu dakata, fatar Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.